Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku a hanyar da za ku yi amfani da ita domin ku magance matsalar warin jiki. Matan da suke fama da warin jiki ko warin ƙashi, to ga wannan damar, za ku yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda insha Allahu in dai kuna amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, to za ku ga a wannan matsalolin kun samu sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da wani
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzan Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu warin ƙashi, mata da suke fama da matsalar warin ƙashi, to ga wannan hanyar da za su yi amfani da ita, wanda insha Allah in dai sun yi amfani da ita za su samu sauƙi. Akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass, wata ciyawa ce tana da ɗan tsayi haka, tana da ɗan tsayi sirara haka, amma me tana da bala'in ƙamshi. Ƙamshinta kuma ƙamshin lemon take yi, shi yasa ake ce mata lemon grass. Tana nan ana sai da ita a guraren masu sai da kayan shayi da kayayyakin ƙamshi. Wani lokacin ana iya samun ta a Islamic center ma haka. To wannan lemon grass ɗin ita za a nema, sannan sai a nemi na'ana'a. Na'ana'a da muka sani wanda ake shayi da ita, na'ana'a da Hausa haka ake ce mata na'ana'a, da Turanci ake ce mata mint leaves, mint leaves, da Larabci kuma na'ana'a dama ake ce mata, shine Hausa muka ɗauka. To za a nemi waɗannan ganyayyaki guda biyu, na'ana'a da lemon grass. In aka nemi na'ana'an nan da lemon grass, so waɗannan abubuwan guda biyu su za a yi amfani da su. Yanda za a yi shine za a same su a haɗe su guri guda, sai a samu kasko. In kika samu ɗan kasko ko ɗan garwashi haka, sai ki zuba a ciki. To hayaƙin sai ki rufa, hayaƙin yana turara jikinki da shi, yana turara jikinki, hayaƙin nan ya zama na shi zai ke turara jikinki, wanda insha Allahu in dai kin yi za ki iya sai kin turara jikinki lokaci yau, gobe, jibi haka, ki ɗauka kullum kina yi, ki ɗauki sati guda ki ga, na san za ki samu canji sosai. To ya zame miki jiki ma haka, ki ware wata guda a ciki kawai wannan abin za ki yi. To insha Allahu da yardan Allah za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsalar ta warin jiki ko warin ƙashi. Wannan kuma ba wai sai lallai mace ba, namiji ma zai iya yin wannan kuma zai samu waraka da yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.